Zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa. Ilimi zamantakewa. Kowane fanni a rayuwa.
Masu waro, Assalamu alaikum. Barka mu saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa. Zango na biyu kashi na 10 da wanda aka shirya domin da kan matasa kan muhimmancin neman ilimi da kuma kama sauran dogaro da kai. Wanda hakan zai samu gujewa shawarar bar gurbi, wato mutanen nan masu jefa mu ramin halaka da suke cewa ilimi ba shi da kyau. Don haka mu tashi mu nemi ilimi a kowane fanni. Kamar kowane mako, suna Kamilu Saminu Zawa ciki dan jagoranci shirin na ilimi zamantakewa. Idan mai biye da mu a makon da ya gabata, mun fara kawo muku wasan kwaikwayo wanda muka shirya muku akan mahimmancin neman ilimi. A wannan makon ma insha Allah ma tafi da wani wasa mai kayatarwa mai suna Ban Sani Ba. Sai ku biyo mu domin jin wannan kayataccen wasan kwaikwayo na Ban Sani Ba. Amma kafin sannan, bari mai wasu daga cikin saƙon da kuka aiko mana da kuke bada ra'ayoyinku da fatan alkhairi kamar da shirin ilimi zamantakewa. To saƙonmu na farko a wannan mako fito ne daga Murtala Lami da Sarari, wanda yake cewa wannan shiri na ilimi zamantakewa ba taba jin shiri mai ilmantarwa kamar sa ba. To muna godiya, Malam Murtala. Sai kuma saƙon Hafizu Sani Daganda Kano yake cewa shirin ilimi zamantakewa na ilmantar da mu, Allah ya ƙara fasaha da taimako. Kai ma muna godiya. Shi kuwa Yusuf Taiga Junior Dorayi cewa yake ilimi zamantakewa ina ƙayatar da ni, musamman wasan kwaikwayon ku da ya gabata wanda aka shirya akan wasiya, Allah ya ƙara taimakawa. To muna godiya. Shi kuwa Aminu mai tifar ruwa Rijiyar Lemo cewa yake yi shirin da kuka yi akan Zailani Aliyu ya burge ni, don haka matasa mu tashi mu kirkiri abubuwan da su amfani rayuwar duniya. Sai kuma Surayya Jibril da ke jihar Kaduna, wata saurare mu a yanar gizo, ta ce shirin ilimi zamantakewa ya ƙayatar da ni, Allah ya ƙara taimakon masu gabatar da wannan shiri da masu shirya shi. Kuma ta ƙara da cewa shirin da aka yi akan Dr. Isa Odidi da Dr. Amina ya ƙayatar da ita sosai, don haka mata a dage a nemi ilimi a kowane fanni. Sai kuma saƙon Uwais Abubakar da shi ma ke can jihar Kaduna a garin Zaria, ya ce Allah ya taimake ku, muna godiya da wannan shirin ilimi zamantakewa. Malam Uwais, kai ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi kuma ya ƙara zumunci. Shi ko Buhari Aliyu da shi ma ke can jihar Kaduna a garin Zaria, ya yi kuma da sakonsa da yake cewa kullum wannan shiri baya huce ni. To Malam Buhari Aliyu, a cigaba da sauraron shirin ilimi zamantakewa a kowane lokaci domin samun ilimi mai amfani. Sai kuma saƙon Jafar Hamisu Kuntau da ke nan jihar Kano da yake cewa kowane mako muna haɗuwa mu sama da 40 domin sauraron wannan shiri naku na ilimi zamantakewa. To Malam Jafar Hamisu, muna godiya kuma muna farin ciki da wannan sauraro da kuke yi, da fatan kuma za a aiki da ilimin da ake koya a cikin shirin namu. To sakonmu na ƙarshe a wannan mako ya fito ne daga Bashir Mai Washa Kano, wanda ya ce ni sana'ata ita ce yin gini, amma a kowane mako shirin ilimi zamantakewa baya huce ni, domin na ɗauko wayata na kunna saurara a daidai lokacin da ake gabatar da shirin, musamman ma a tashoshin Wazobia da kuma Express Radio. To Malam Bashir, da fatan za dage da ƙoƙari kuma a kwatanta amfani da ilimin da muke koyarwa a cikin shirin ilimi zamantakewa. To akwai saƙonni da yawa masu kamanceceniya da waɗannan, amma saboda lokaci haka za mu haƙura da karantowa. Insha Allah a mako na gaba za ku ji mu da ƙunshin wasu sakonnin naku. To masu sauraro, yanzu kuma lokaci yayi da zan haɗa ku da abokan aiki domin sauraron wasan kwaikwayo da muka shirya muku a wannan mako mai taken Ban Sani Ba. A yi sauraro lafiya.
Ka fito ka sadaukar, al'umma ba za su ki gyara ba, ba za su ki gyara ba, ba za su ki karɓa ba. Ilimi zamantakewa. Ci gaban rayuwa ya samu ne domin ilimi.
Ilimi zamantakewa.
Babu kwamfuta da a yanzu duniya ta ɗauki ɗimi.
Ilimi zamantakewa.
Baba, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya, baba?
Ba gajiya.
Ni ko tambaya nake da ita.
To, me tambayar?
Ina ɗan gidan amininka?
Wa fa?
Abdulkadir.
To, Injiniya Abdulkadir zaka ce.
Injiniya ne yanzu?
A a a, ƙwarai kuwa. Ai ya zama babban injiniya.
Ikon Allah.
Ina Germany, duk wani harkar kere-kere kake gani su ne suke yi.
Baba, zan so in san ina Hashimu ɗan makocinka yake, domin na daɗe ban sa shi a ido ba.
Hashimu?
Ƙwarai.
Wani Hashimu, Hashimu, Hashimu?
Ɗan maƙocinmu.
Abto, yo ai ka so ka ɓadda ni. Ai Dr. Hashimu zaka ce.
Dakta?
Ƙwarai kuwa.
Yaushe kuma zama dakta?
Ai ya zama babban dokta, ina babban birnin tarayya Abuja.
Ikon Allah.
Duk manyan nan da suke babban birnin tarayya Abuja, Dr. Hashimu shi ke duba su idan ba su da lafiya. Ai yayi nisa da gaske.
Baba, ni ko ina Ibrahim dan wajen Baba Umma yayarka?
To, Ibrahim, Allahu akbar. Ai zancen da dadewa. Tuni lokacin da iyayensa suka zo suka tafi da shi, suka tai suka sa shi a makaranta. Yanzu Ibrahim ina tabbatar maka ya zama babban famasi. Duk wasu magunguna kake gani ana sha a faɗin tarayyar ƙasar nan, to Ibrahim ya yi nisa da gaske a wajen har haɗa magunguna. Lafiya kake kuka? Na ce kukan da kake yi?
Baba, ni ne yasa baka sani a makaranta ba? Kana alfahari da 'ya'yan wasu sun zama wasu. Ni ba ka san ka alfahari da ni, ka ƙi sani a makaranta? Gashi yanzu kana alfahari da 'ya'yan wasu.
Ai kuka. Ni fa ban san amfanin ilimin nan ba. Ban san abin haka ba. Ni da kaina ban san ba. Na gaya maka, ni ban san ba.
Alai ne.
To, ku shigo mana.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
Ba dai dukan yaron nan kake ba? Yaron nan ai ya wuce duka.
A'a, ni fa ba dukan sa nake ba. Wai zuwa isa na gaba ke tafasa min kuka. Wai ban sa shi a makaranta ba. Saboda ya ga su Ibrahim, su Hashimu, sun zama manya-manyan aiki, sun zama manya-manyan ƙasa. Wai shi da ke sa ni na dausashe shi, na yi menene, na hana shi sa makaranta, shi da zo saka na gaba ke ta mun kuka.
Ba daɗi. Yanzu ni ma abin da ya shigo da mu, na zo ne yanzu in kawo maka shi Hamza ya zo ce zai gaishe ka saboda ya zo hutu na weekend.
To, Lafiya lau.
Ina wuni? Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla.
Ma'aikaci ne shi na jami'in shige da fice wanda zaka shiga Najeriya da ƙasashen waje. To shi a wannan shi aikin da yake kenan, ko babban ma'aikaci ne a wannan gurin.
To madalla.
Eh, shi ma ga Umaru, shi ma yana ɓangaren ma'aikatar kuɗi ta Najeriya, a ɓangare na kashe kuɗi na ƙasa. Don haka da ya ga shi ɗan uwansa ya ce zai zo ya kawo maka wannan shadda da wannan kuɗi, shi ma ya ce shi ma zai zo ya samu albarka, shi ma ga wannan kuɗi 100,000 ya ce ka haɗa da 50,000 ɗan ɗan uwansa, ga wannan shadda ya ce ka ɗinka.
Ka ga irin ta nan ko baba? Ka ga irin ta nan ko baba? Ka ga irin ta nan ko baba? Kannan kannina sun yi ilimi, an sa su a makaranta.
Ai ban sani ba, na gaya maka. Ni na gaya maka ban sani ba.
A'a, ka sani. Son kuɗinka ne ya jawo maka. Wani irin ƙwarmai ne ba mu yi da kai ba? Muka yi noma, muka ɗauki kuɗin muka kashe wa yaran nan suka yi karatu, amma kai ka ce a'a, kai ba za ka kashe sisi ba akan ɗan kai karatu, ɗanka guda ɗaya tilo. Ka san komi.
A'a Kamalu, ba kuka ne naka ba. Har yanzu baka makara ba. Idan baba ya amince, za mu iya tafiya da kai yanzu ma a saka ka a makarantar nan, tunda akwai ilimin manya.
Baba, ka amince?
Na amince. Ku tafi da shi.
To ai wannan mai sauƙi ne, wannan haka ake buƙata. Yanzu sai mu tafi ai. Kamilu, taso mu tafi.
Ni yanzu maganar ilimin shi a bar min shi a hannuna. Za mu tafi da shi yanzu Abuja. In muka yi can akwai tsari na ilimi wanda zai same shi cikin gaggawa, amma in ya mai da hankali ya samu kuma ya amfani da shi yadda ya kamata, insha Allah. To, in dai baban ya amince yanzu, ka ji ebo kayanka ka zo mu tafi gobe da sassafe, insha Allah sai mu wuce Abuja.
To ni kuma idan ya gama karatun sai ka kama shi mu haɗa shi da ɗamara, ko ya immigration ko custom ko soja ko ɗan sanda.
Soja kuma?
To alhamdulillahi, zuwa mu yayi albarka. Ga wannan sako da yaran nan suka haɗa maka da wannan shadda da kuma kuɗin nan 150,000. So alhamdulillah, ai sai mu tashi mu
Na gode, na gode. Kai, ban sani ba da na sa ka makaranta tun kana yaro, ban sani ba da na sa ka makaranta tun kana ƙarami. Gashi yanzu muna cin albarkacin 'ya'yan wasu ba namu ba.
Ai wannan maganar da kake cewa 'ya'yan wasu ba daidai ba ne. Ai 'ya'yana 'ya'yanka ne, don haka ka ƙara faɗa wannan magana. Kamalu, taso mu tafi.
To baba.
Na gode, Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sauke ku lafiya. Allah rufa asiri, Allah ya sauke ku lafiya. Na gode.
Sai an jima.
Yawwa.
Ilimi zamantakewa, ilimi zamantakewa, amfanin ilimi.
Tashi, ku tashi, mu tashi mu nemi ilimi, dan ilimi a rayuwa ko shi ne gaba. Malamai, ku za ku zama ja gaba, gwamnati, ku za ku shiga gaba, ku ɗalibai, mu za mu tattake wajen neman samiyo hange. Mu tashi mu nemo ilimi duk inda yake ba zillimi, kar mu sa wasa, zama jarumi, sai da ilimi zaka zama kamili, mai ilimi ke da tawakkali.
To da fatan wannan wasan kwaikwayo ya ƙayatar kuma ya ilimantar mai taken Ban Sani Ba. Kuma dai kun ji yadda wani mahaifi ya nuna cewa bai san muhimmancin ilimi ba, wanda hakan ta sa bai sa ɗansa a makaranta ba, inda kuma a ƙarshe yaron ya gane muhimmancin ilimi har ya zo yake mahaifin nasa tambayoyi wanda kuma ya kasa amsa su. Don haka yana da kyau mu tashi mu nemi ilimi, kuma kira gare ku iyaye, a farka daga bacci, a kai yara makaranta domin su nemi ilimi na kowane fanni. Shi ilimi zamantakewa ne. To saboda lokaci a nan za mu ɗaga aya a cikin shirin Ilimi Zamantakewa zango na biyu kashi na 10. Sai ku biyo mu mako na gaba domin jin abin da muka tanadar muku a cikin shirin na Ilimi Zamantakewa. Kamilu Saminu zuwa ciki a madadin injiniyoyi da kuma dukkanin abokan aiki, musamman ma wasu rubuta wannan wasa mai taken Ban Sani Ba, nake cewa mu haɗa wani mako.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na Ilimi Zamantakewa.
Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin Ilimi Zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp, sai ku aiko a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske ma WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonnin ku ta mails, sai ku nemi ma email kamar haka: dandalintallafawamatasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com. To a yanda muke ƙoƙarin muku shirin na Ilimi Zamantakewa, Kamilu Saminu zuwa cike cewa haɗu da ku a mako na gaba.
A daɗin za ka gari komai nisa sai ka taka. Ilimi zamantakewa, amma yanzu za ka je kana kwance cikin ɗakinka. Ilimi zamantakewa, ka biya buƙatar ka fiye ma da ka taka da ƙafarka. Ilimi zamantakewa, nan da nan ka ɗauki waya ka sa ta a kunne da hannunka. Ilimi zamantakewa, operation da ba a yi ana ganin cuta sai ta kashe ka. Ilimi zamantakewa, yanzu ka jirgi ya sami ya tashi da kansa yake sauka. Ilimi zamantakewa, ilimi mai sarrafa komai na rayuwa, share kuka. Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne ya sanya aka yau lantarki ta haska.
Ilimi zamantakewa.
An kirkiro rediyo, saƙonni na musa aika.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne ya samar da TV, sakonnin musa haska.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne ya sanya ka kagi kiɗa aka yi waƙa. Ilimin al'umma duka fanni ba yau sha banza ba.
In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, ilimi zamantakewa, amfanin ilimi aiki da shi hanyar ka ga ya dace. Umarni da hani shi ne sanin ilimi ingantacce. Mu tashi matasa ni ilimi a gare mu miyo dace.